To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa daga nan Fa'ida TV, fa'ida ta kowa, inda muke cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tuna, mun tsaya a kashi na 75, yanzu za mu ɗora cikin kashi na 76. Cikin mutuwar jiki ta miƙe don yin sallar la'asar, tana istighfari saboda lokacinta ya kusa ƙwace mata ba tare da ta yi ba. Ko da ta idar, ta jima zaune saman abin sallar tana addu'o'i, sannan ta samu ta miƙe kicin ta shiga. Ta riga da ta san yau ta makara, don haka ba ta da buƙatar ɗora girki mai wuya saboda ba ta son Muktar ɗin ya dawo ya buƙaci abinci ba ta kammala ba. Tana girkin tana saƙe-saƙe, tana ta faman haɗa ɗaya da ɗaya, sai yanzu ta tabbatar cewa damuwar jiya da Muktar ya shigo da ita ba ta rasa nasaba da wannan zancen kenan. Da gaske ne kenan auren Muktar zai ƙara. Sai ta sa tafin hannunta ta share ƙwallar da take zubo mata tana addu'ar neman agajin Ubangiji. Babu shakka ƙauna ce ta sanya Muktar ya kasa gaya mata komai. Jalof ɗin shinkafa ta yi da kayan lambu, saboda haka ana kiraye-kirayen sallar magariba ta kammala. Tuni dama tana da lemonta cikin ɗan ƙaramin firij ɗinta, wanda zoɓo ne da lemon tsamiya, saboda Muktar yana son su, musamman lemon tsamiya saboda maiƙo. A gurguje ta yi wanka ta haɗa da alwala. Bayan ta kammala sallah ta shirya tsaf cikin ƙananun kaya wanda take siye cikin gumama da ake buɗewa bayan layin su. Sosai kayan suka yi mata kyau, sai ka rantse babu wani abu da ke damun zuciyarta. Tana cikin yin turaren wuta ta ji bugun ƙofa. Ta ajiye kaskon ta zura hijabinta, kana ta je ta buɗe. Amra ce, 'yar maƙotansu, ɗaya daga cikin yaran gidanta kenan, riƙe da kwanon Samira a hannunta. "Anti, yau duk bamu ganki ba, ki dawo daga unguwar ba da wuri ba ne?" Yarinyar ta tambaya tana murmushi. Murmushin ita ma Sumayya ta yi. "Da wuri na dawo Amra, bana jin daɗi ne sosai yau." "Allah sarki anti, sannu," yarinyar ta faɗa cikin nuna alhini. Sumayyan ta amsa mata tana karɓar kwanon da Amran ke miƙo mata. "Gashi dama mama ce ta ce na kawo miki dambu ne." Murmushi ta sake yi tana cewa, "Ayya, ki ce wa mama na gode, ashe bata manta da ni ba. Jira ni ina zuwa," ta faɗa tana shiga da kwanon. Alewa ta ciro guda biyu cikin jakar alawar 'yar 150 da take badawa ana siyo mata saboda yaran. "Ungo, ki gaida mama da kyau." Hannu biyu ta sa ta amsa tana cewa an gode, ta juya ta tafi. Tana shirin mai da ƙofar ta rufe, hon ɗin mashin ɗin Muktar ya dakatar da ita. Sai ta zara sakatar gami da buɗe masa ƙofar, ta raɓe daga can bakin ƙofar tana jiran shigowarsa. To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen littafin Kundin Ƙaddara Ta cikin littafi na farko. Sai mu tara a shiri na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan littafi. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanto kuma na tace shirin, sai Lami Sumayya Murtala, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin jin shirye-shiryenmu da muke ɗorawa. Mun gode.